Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa babu sahalewar Buhari a yawancin kuɗaɗen da CBN ya fitar, an ji cewar fadar shugaban ƙasa. Ban mayar da hankali kan ɗorawa gwamnatin da ta shuɗe laifi ba, a cewar Tinubu. Kana wasu matasa 'yan sakandare sun ƙera jirgin sama mai tafiyar kilomita 1 a ƙauyen Kaduna. Idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Prime Minister Haiti Ariel Henry ya yi murabus. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, shin ko Arsenal da Barcelona za su kai zagayen gaba a Champions League? Tsakanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Fadar shugaban Najeriya ta ce yawancin kuɗaɗen da aka fitar daga babban bankin ƙasar CBN a taƙaice, ƙarƙashin shugabancin Godwin Emefiele, an fitar da su ne ba tare da sa hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Ajuri Ngelale, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ne ya bayyana hakan a wata hirar da ya a shirin with Chude, wato with Chude na Chude Jideonwo, wanda aka watsa a gidan talabijin na Channels. Ngelale ya ce dole ne gwamnatin ta wato da ta gabata ta ɗauki alhakin wasu abubuwan da suka faru a babban bankin ƙarƙashin jagorancin Emefiele. Duk da cewa ya amince cewa Bola Tinubu ya baiwa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari goyon baya, Ngelale ya ce a yanzu Tinubu na ƙoƙarin ganin ya magance matsalolin da suka haifar da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da ta faru a zamanin gwamnatin Buhari. Ngelale ya yi nuni da cewa Buhari ne ya yanke shawara dangane da tsawaita wa'adin mulkin Emefiele, duk kuwa da cewa shugaba mai wato bai san al'amarin da ke gudana a babban bankin ba. Ngelale ya bayar da misali da yanda babban bankin ya fitar da kuɗi dalar Amurka wato miliyan 6.2 ga masu sa ido kan zaɓuka daga ƙasashen waje, wanda aka ce da sa hannun Buhari ne, inda daga baya aka yi zargin jabu ne. Emefiele, wanda shugaban ƙasa Godwin wato Goodluck Jonathan ya naɗa tun farko, ya ci gaba da zama gwamnan CBN a gwamnatin Buhari. Sai dai kuma ya fuskanci shari'a a watan Yulin da ya gabata kan wasu tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa da suka hada da na sa hannun boge da kuma karɓan kuɗi ta hanyar ƙarya. Shugaba Bola Tinubu ya ce damuwarsa a yanzu ba ta zargin gwamnatocin da suka gabata ba ce, illa ɓillo da tsare-tsaren da suka dace domin ciyar da Najeriya gaba. Tinubu ya kuma ce yanzu haka ya fi mai da hankali wajen ɗaukar matakan da suka dace domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da samar da tsaro da kuma sauran matsalolin da ke dilmiyar da ita. Jawabin shugaba Tinubu na zuwa ne bayan wasu muƙarraban gwamnatinsa sun zargi gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da laifin gurgunta tattalin arzikin ƙasar. Ana iya tunawa dai a bikin magance ƙarancin abinci da aka gudanar a Minna, babban birnin jihar Neja, da dama daga cikin muƙarraban Tinubu, ciki har da ministan kuɗi Wale Edun, suka ɗora laifin matsalolin wato arzikin ƙasa da kuma tsaro kacokan a kan gwamnatin Buhari. Sai dai Tinubu ya ce ba halinsa ba ne ya ɗora wa gwamnatocin da suka shuɗe laifi kan taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin tsaro da Najeriya ke fama da shi. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya amince da rage lokutan aiki a jihar da sa'o'i 2 ga ma'aikatan gwamnatin jihar a cikin watan Ramadana. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Muhammadu K. Daga Cere.
Sanarwar ta ce a yanzu ma'aikatan za su fara aiki da ƙarfe 9 na safe kuma za su kammala da ƙarfe 3 na rana daga ranar Litinin zuwa Alhamis, saɓanin ƙarfe 5 na yamma da aka saba rufewa. A ranar Juma'a kuma ma'aikatan za su fara aiki ne da ƙarfe 9 na safe kuma za su rufe da ƙarfe 1 na rana kamar yadda aka tsara. Sanarwar ta kuma ce hakan na da nufin baiwa ma'aikatan gwamnati isasshen lokaci don yin shirin buɗe baki na azumi tare da ba da damar haɓaka ayyukan ibada a cikin wannan wata mai alfarma. Shugaban ma'aikatan ya bayyana cewa ana fatan ma'aikatan jihar za su yi amfani da lokacin azumin watan Ramadana wajen yi wa jihar addu'ar zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Wasu matasa 'yan ajin ƙarshe a sakandare sun haɗa jirgin sama mai tafiyar kilomita 1 a jihar Kaduna. Wannan ƙoƙarin na matasan ya biyo bayan ƙarfafawar iyaye da malamai da suka haɗa a wajen karatunsu. Masana lafiya a Najeriya na gargaɗi kan bazuwar cutar sanƙarau da ƙyanda da wasu sassan ƙasar suka bayyana, wanda ake alaƙantawa da yanayin zafin da ake ciki da ke ƙara ta'azzara lamarin. Bayanin na cewa a wasu jihohin Najeriya mutane da dama sun rasa rayukansu sanadiyyar cutar sanƙarau. Bazuwar cutar da wato ɗarsa fargaba a zukatan al'ummar da cututtukan suka ɓulla a yankunan su. Jihohi kamar Kano da Jigawa da Yobe ne daga cikin waɗanda aka bayyana cututtukan sanƙarau da ƙyanda sun ɓulla. Farfesa Isa Sadiq Abubakar, daraktan cibiyar binciken cututtuka masu yaɗuwa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce cututtuka ba su da alaƙa da lokacin zafi, inda ya ce tun kafin lokacin ake kamuwa da cutar. Ya kuma ce alamar cutar sanƙarau na farawa ne daga zazzaɓi da ciwon kai, kana wuyan mutum na ƙagewa yadda da ƙyar yake iya juyawa. Yayin da ita kuma cutar ƙyanda yawanci ta fi kama ƙananan yara, yaro zai fara da mura da zazzaɓi, wato idan tafiya ta miƙe ko haske yaro baya son gani da idonsa. Masana lafiya dai sun ce ana iya ɗaukar cutar sanƙarau ta hanyar numfashi ko iska ta kaɗa idan aka zubar da yawu ana iya ɗaukar sa ta wannan hanyar. To idan muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Prime Minister Haiti Ariel Henry ya yi murabus sakamakon matsin lamba na kwanaki da kuma ƙaruwar tashin hankali a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan shugabannin ƙasashen yankin Caribbean suka gana a Jamaica domin tattauna halin da ake ciki a Haiti. Mr. Henry ya kasa komawa gida saboda barazanar ƙungiyoyin 'yan daba waɗanda suka mamaye babban birnin ƙasar, kuma a yanzu haka yana samun mafaka a ƙasar Puerto Rico. A wani jawabin da ya gabatar da wato a bidiyon, Mr. Henry ya buƙaci 'yan ƙasar ta Haiti su kwantar da hankulansu. Na yi murabus ba tare da ɓata lokaci ba kuma za a naɗa gwamnatin riƙon ƙwarya, in ji Mr. Henry. Henry, wanda ya jagoranci ƙasar na riƙon ƙwarya tun daga watan Yulin shekarar 2021 bayan kashe tsohon shugaban ƙasar Jovenel Moise, ya jinkirta zaɓe sau da dama, inda ya ce sai tsaro ya inganta kafin a yi zaɓe a ƙasar. To idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, za a buga wasa na bibiyu wato bibiyu zagayen ƙungiyoyi 16 a Champions League, inda za a buga fafatawa biyu a ranar Talata. Arsenal da FC Porto da na Barcelona da Napoli. Wannan shine wasa na takwas da za a buga a Champions League tsakanin Arsenal da Porto, inda kowacce ta yi nasara uku da canjaras ɗaya. A wasan farko a bana da suka kara ranar 29 ga watan Fabrairu, Porto ce ta ci 1-0, kuma wato Wenderson Galeno ne ya ci mata ƙwallo dab da za a tashi daga karawar. Arsenal na buƙatar zage dantse don kaiwa zagaye na gaba, wanda ta daɗe tana cin taskaro a irin wannan matakin a gasar zakarin Turai. Wasa ɗaya ta yi nasara daga tara da ta buga a Champions League zagayen ƙungiyoyin 16 da canjaras ɗaya aka doke ta fafatawa bakwai. Ha kuma karo bakwai a jere ana yin waje da Gunners a irin wannan matakin a babbar gasar zakarun Turai. Porto ta lashe Champions League karo biyu, yayin da Arsenal wato bata taɓa ɗaukar kofin ba.
To kuma da wannan labari na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu yau, amma kada kuma da kafin mai salama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sai ne lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.